Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah mai girma da ɗaukaka da ya ba mu dama muka sake dawowa a wannan lokaci inda muke koyon ƙa'idodin yaren Larabci. Muna nan cikin littafin Annahwul Wadih wanda aka shirya lil marhalatil ibtida'iyya, wanda aka shirya domin mataki na farko na koyon ƙa'idodin Larabci. Muna nan cikin aljuz'ul awwal, littafi na ɗaya, kuma muna nan cikin darasi na biyu a jaza'ul jumla, kalmomin da ake haɗawa a yi magana da Larabci domin mai saurare ya gane. An karantar da mu cewa alkalimatu thalathatu anwa'in, kalmomin da ake haɗawa a yi magana da Larabci nau'i uku ne: ismun wa fi'ilun wa harfun, suna da aiki da harafi. Muna nan cikin tamrinatun, yau za mu tashi tamrinun na biyu. Iqra'il jumal al'atiyata wa mayyizil asma'a wal af'ala wal hurufa. Ka karanta wa'anga jumlolin da ke tafi, sai ka fitar da sunaye, ka fitar da ayyuka, ka fitar da haruffa. Yaftahu Muhammadun baba, Muhammadu yana buɗe ƙofa. Yashtari tajirul qutuna, ɗan kasuwa yana sayan kaɗa. Yazra'ul fallahul qasaba, manomi yana shuka rake. Ya ƙara'u Sa'idun kitaba, Sa'idu yana karatun littafi. Yadkhulul hawa'u fil hujrati, iska yana shiga a cikin ɗaki. Athamaru yatasaqatu alal ardi, ɗiyan icce suna faɗowa saman ƙasa. Athauru ya haruthul arda, sa yana noman ƙasa. Tusna'ul ahadhiyatu minal jildi, ana yin rufaffin takalma da fata. Al'usfuru yugarridu ala shajarati, tsuntsu yana kuka saman itaciya. Yadhhabu al'ummalu ilal masna'i, ma'aikata suna zuwa masana'anta. Idan muka dubi wayan ga jimlolin guda 10 da aka bamu, akwai sunaye, akwai ayyuka, akwai haruffa. Yaftahu Muhammadun albaba, kaga yaftahu aiki ne, yana buɗewa. Muhammadun suna ne, sunan mutum. Albaba ƙofa suna ne. Yashtari tajirul qutuna, yashtari yana saye, kaga aiki ne. Attajiru suna ne, alqutuna suna ne. Yazra'ul fallahul qasaba, yazra'u aiki ne, yana shukawa. Alfallahu suna ne, alƙasaba suna ne. Ya ƙara'u Sa'idu kitaba, ya ƙara'u aiki ne, yana karantawa. Sa'idun suna ne, alkitaba suna ne. Yadkhulul hawa'u fil hujrati, yadkhulu aiki ne, yana shiga. Alhawa'u iska wanda ke shaƙa. Fi harafi ne, ciki. Alhujrati ɗaki suna ne. Athamaru ya tasaƙaƙo alal ardi, athamaru Suna ne. Ya tasaƙaƙu, yana faɗowa, kaga aiki ne. Ala harafi ne, saman. Al'ardi, ƙasa, suna ne. Athauru ya haruthul arda. Athauru suna ne. Ya haruthu, yana noman, kaga aiki ne. Al'arda suna ne. Tusna'ul ahadhiyatu minal jildi. Tusna'u aiki ne, ana yin. Al'ahadhiyatu suna ne, sunan takalma rufaffi ƙwara ɗaya sai a ce alhiza'u. Min harafi ne, daga. Aljildi suna ne, fata. Al'usfuru yugarridu ala shajarati. Al'usfuru suna ne, irin tsuntsayen nan ƙanana. Yugarridu, yana kuka, aiki ne. Ala harafi ne, saman. Ashajarati, itaciya, suna ne. Kafin jumla ta ƙarshe wadda mukan bama masu saurare su ba da amsa, a cikin waɗanga jumlolin guda tara an yi amfani da sunaye kamar haka. Muhammadun sunan mutum ne. Sannan alamar da za ta sa a gane suna ne ga tanwini ƙarshen shi, don ma guda biyu, Muhammadun. Albaba suna ne shi ma saboda akwai alifin da lamun farkon shi. Attajiru suna ne. Alƙuƙuna suna ne. Alfallahu suna ne. Alƙasaba suna ne. Sa'idun suna ne saboda ga tanwini ƙarshen shi, don ma guda biyu, sa'idun. Alkitaba suna ne. Alhawa'u suna ne. Alhujrati suna ne saboda ga yadda alifin da lamun farko, ga kasara can ƙarshen shi, ga harafi ya gabace shi. Wannan yana da alamomi uku kenan wanda ake gane suna da su. Asamaru suna ne. Al'ardi suna ne saboda alama uku: alifin da lamun farko, kasara ƙarshe, harafin jarra ala ya gabace shi. Athauru suna ne. Al'ahadiyatu suna ne. Aljildi suna ne. Al'usfuru suna ne. Ashajarati suna ne saboda harafin jarra ya gabace shi, ga yadda alifin da lamun farko, ga yadda kasara ƙarshen shi. An yi amfani da ayyuka kamar haka: yaftahu, yashtari, yazra'u, yaqra'u, yadkhulu, yatasaqatu, yahruthu, tusna'u, yugarridu. Dukkansu ayyuka ne saboda ga harafi na mudari'i an sa farko, ko dai an sa ya'un farko an ƙara wadda ba ta asali ba ce da, ko kuma an sa ta'un farko ta mudari'i. Sannan da za ka sa ma kowane fi'ili daga cikinsu sinun da yana shiga, ka ce sayaftahu, sayashtari, sayazra'u da dai sauransu. Da za ka sa mashi saufa harko yana shiga, ka ce saufa ya ƙara'u, saufa ya dakhulu, saufa ya tasaƙatu. To kaga ire-iren wayan ga alamomin su ne ake gane fi'ili da su, ake gane aiki da su. An yi amfani da haruffa kamar haka: fi, ciki, wanda an ce ciki mai saurare bai gane hakikanin cikin mi sai an faɗi kalmar da ta biyo baya. Da aka ce fil hujrati sai aka gane cikin ɗaki. Ala harafi ne saboda idan aka ce saman, mai saurare yana jiran saman mi, amma da aka ce alal ardi, saman ƙasa, sai aka gane ma'anar ala. Min harafi ne saboda an ce daga, daga mi, amma da aka ce minal jildi, daga fata, sai ma'ana ta hito daidai.
Kaga min harafi ne. Kamar yadda muka saba, tambaya ta ƙarshe mukan bamma masu saurare su ba mu amsa. Yazhabu al-ummalu ila al-masna'i. A gaya muna wanne ne suna, wanne ne aiki, wanne ne harafi. A turo muna ga shafinmu na YouTube ko na Facebook ko na WhatsApp. Da fatar Allah ya samu gane. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.